Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Likitan Unity, shirin da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci haɗe da masu faɗa a ji harkar kiwon lafiya domin ƙara wayar da kai game da batutuwan da suka shafi kiwon lafiya. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu, kuma a ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna tare da Dr. Patience Opara. Likita, barka da warhaka.
Barka.
Dr. Opara dai har wa yau ita ce babbar jami'an tsare-tsare na gidauniyar kula da cutar tarin fuka wacce aka fi sani da TB ko in ce tuberculosis a turance na gidauniyar nan ta KNCV. Kuma a yau za mu tattauna ne akan fannin nata na cutar tarin fuka. Kamar yadda aka sani, ranar kowane 24 ga watan Maris rana ce da duniya ta ware domin ƙara wayar da kan jama'a game da batutuwan da suka shafi ita wannan cuta ta tarin fuka. Hakan ya sa wannan karan muka ɗauko wannan maudu'in za mu tattauna a kan shi. Muradin shirin kuma a yau shi ne a ƙara wayar da kan jama'a game da wato alamomin wannan cuta da kuma yadda ya kamata a ɗauki ɗawainiyarta. Hakan ya sa muka gayyato ita Dr. Opara a yau, wacce daga farko za ta fara mana bayani kaɗan tukuna akan ita wannan cuta. Dan idan mutum ya ji cuta a gidan shi ya fi ɗaukan mataki fiye da idan ya ji ta a wani guri. Shin wannan cutan yaya take a cikin gida Najeriya a yanzu?
Well, cutar tarin fuka yana nan sosai a cikin Nigeria. Kuma a ce a nan 2019 duka studies da aka yi, a kowane shekara muna da 460,000, that's dubu
460.
460,000.
Mutane 460,000 da suke kamuwa da cutar.
Eh, kowane shekara. Kuma a ce wai a tsakanin mutane 10 mutum ɗaya zai samu tarin fuka.
Madalla. Wato a cikin mutane 10 akwai yiwuwar kowane mutum ɗaya yana da tarin fuka.
Kowane mutum ɗaya.
Kuma cutar nan ƙara yaɗuwa take a kowane shekara, wanda a shekara ta 2019 mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a Najeriya mutane 460,000.
Yana ƙara yaɗuwa.
A haka ma.
A haka ma.
Kenan idan binciken shekara ta 2020 ya fito akwai yiwuwar ya fi haka.
Eh, amma ka san in an daina maganan tarin fuka, yaɗuwan shi yana nan don karuwan HIV. Ka gane ba? So Ya kamata duka abubuwan da muna yi mu samu mutanen tarin fuka mu sa su akan magani, ya kamata yana raguwa.
Cuta ne mai karya.
Amma dai mun gan yana karuwa. Daga 2017, 2018, ya zo ya karu kuma a 2019.
To Allah
Don dawowan HIV, kuma HIV na karuwa.
To yanzu bari mu ɗan aje batun HIV ɗin nan a gefe, mu fuskanci ita wannan cuta tukuna. La'alla yanayin ƙaruwanta yana da nasaba da rashin saninta yadda ya kamata da kuma ɗaukan matakan da suka kamata.
Yana karuwa don rashin saninsa.
To madalla, yanzu za mu so masu sauraro su fahimtar da mu. Menene yake kawo ita wannan cutar tukuna daga farko?
Cutan yana nan a iska ne. Kuma mutane dole mu yi numfashi. So wanda ya dan kama tarin fuka, in ya yi tari ko kuma ya tufar da miyau a titi, iska zai iya daga. Wani kuma zai yi numfashin shi ya shiga jikin shi, sai sannan ya kama tarin fuka. Amma dai ba wai tarin zai fara ba. Zai iya zama a jikin shi har wata 5, wata 3.
Bai nuna sosai sosai ba.
Bai nuna Sosai ba, bai nuna komai ba, har ma kila ma bare tarin ba ma. Kila ma bare yi ciwo ba.
Sanda lokacin da ya zo ya fara yin ciwo sosai, ko kuma a ce wai an kwantar da shi a asibiti, ya zo ya samu wani irin ciwo, sai ka gan a lokacin immune system nashi ya ɗan ragu, sai ka gan tarin zai fita.
Ya ragu, tarin yanzu sai ya bayyana.
Zai gaskiya. Kuma in ya fara haka, dole a zo a yi mishi gwaji a san ko yana da tarin fuka ne ko.
To madalla, da kika mana bayani akan yadda cutar nan take yaɗuwa, kafin mu zo ga sauran tambaya akan ta, irin kamar ana gadonta ne ko ba a gadonta da makamantansu, zan so tukuna daga farko masu kallon mu su san alamomin wannan cuta, saboda suna ganin wannan alaman sa iya ɗaukan matakin da ya kamata.
Akan alamomin cutan tarin fuka, farkon shine tari. In dai tarin yana nan har ya wuce sati 2, yana fitar da kaki sosai, za a iya ce kaman tarin fuka. In dai mutumin yana zazzaɓi, ba wai zazzaɓin zai tashi mishi sosai ba, amma yana nan da zazzaɓi kwana kaman wata ɗaya ko kuma sati 2, sati 3 haka, za a iya ce kaman yana da tarin fuka. In wani yana ramewa, baya samun jikin shi, yana cin abinci sosai amma baya
Ci ba ƙiba, in ji Hausawa.
Yana cin abinci sosai Yana ramewa.
amma kuma yana ramewa.
Za a iya ce alaman tarin fuka. Kuma a dare kuma in yana bacci kamar an zuba mishi ruwa.
Yana zufa.
Yana zufa sosai. Alamomin nan shine za a iya ce mutum ya je asibiti ya je ya yi gwajin tarin fuka.
Wato da mutum ya ga waɗannan alamomin, akwai yiwuwar tarin fuka ne, saboda haka kamata ya je ya gwaji tabbatar.
Eh.
To madalla. Cutar nan tana kama iya yara ne ko kuma har da manya, ko kowa da kowa take kamawa?
Kowa da kowa zai iya kama manya, yara, har sabon yaron da an haife shi yau zai iya kama tarin fuka. In dai maman tana da shi, kuma tana ba shi nono, tana tari a kan shi, shi ma yana numfashin shi, zai iya samu.
Yana shaƙa.
Amma dai yaron da yana cikin maman ba zai taɓa samu ba. Ba zai taɓa samu ba. Ba a bayar da shi daga mama zuwa yaro sai da an haifi yaron. A haife shi sai ana ko ana wasa da shi, ana ba shi nono ko abinci, a yi tari a kan shi, ya yi numfashin shi, ka san yaro ba zai sani ba.
Ko kuma Haka.
Kuma shi ma zai dinga numfashin, haka zai zo ya samu tarin fuka.
Wato a taƙaice ma dai ba a gadon shi da tunda kin faɗi yadda yake tafiya.
Ba a gadon shi. Babu.
Madalla. To madalla, kamar yadda kika mana bayani akan alamomin shi, yadda al'amarin rayuwa yake a yanzu a Najeriya misali, za ki samu idan mutum ya gane yana da cuta da makamantansu, idan ya je asibiti, kama daga gwaji zuwa jinya, mutum zai kashe maƙudan kuɗi. Wasu ma dalilin da yasa ba sa zuwa asibiti kenan. Sukan ce in dai ba cuta ta kwantar da ni ba ne, ba zan je asibiti ba. To yaya ɗawainiya ko in ce ɗaukar nauyin jinyan wannan cuta yake?
To, a duk komin da muna maganan tarin fukan nan, ko gwaji ne ko maganin ne, duk abubuwan da za a yi ma mutumin a kyauta ne. Ba zai biya komai ba.
Daga gwaji?
Daga gwaji. In ma yana tari, mu ne za mu karɓa kakin mu kai gwaji a lab. Mu ne za mu mayar da result ɗin, amsa ɗin zuwa asibitin da ya je wurin farko an karɓa kakin. Mu ne za mu mayar da amsa ɗin asibitin. Mu ne za mu kira shi, mu gaya mishi ga shi ko yana da tarin fuka ko babu. In ma yana da shi, mu ne za mu ba shi shawara don ya san wai ba wai zai mutu ba. Tarin fukan nan yana warkewa.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Bayan shawara shine za mu fara ba shi magani. Mu fara ba shi magani. Sai mu ce mishi in yana da yara suna nan shekaransu 14 har zuwa ƙasa, ya kawo yaran. To da yaran kuma za mu yi gwaji don mu san ko suna da shi ko ba su da shi.
Kuma da yaran gwajin su, ka san yara in an ce musu su yi tari su fitar da kaki, za su yi tari su haɗiye.
Wannan haka yake.
So da yara muna yin gwajin su da bayan gidansu ne. Za mu sa su su bayan gida, mu kwashe, mu sa cikin cup ɗin, mu kai lab. In an yi gwaji an samu wai yaron baya da shi, akwai wani magani muna kiran shi isoniazid prophylaxis. Za mu ba ma yaron ya dinga sha.
Kaman garkuwa kenan, kaman wani immunity kenan da yaro zai ɗan samu.
Immunity, eh. In kuma ya gama shan maganin, yaron ma zai iya zama da kowane ko waye a gidan da tarin fuka har 3 to 5 years.
Madalla.
Ba zai samu ba.
Ya riga ya samu garkuwa kenan sanadiyar wannan maganin.
Ya riga ya samu garkuwa.
So yanzu shawarar da ke bayarwa, idan mutum yana da kaman magidanci, in yana da wannan matsalan, ko uwa ko uba ko dai wani babba wanda akwai yara a tattare da shi, ya kai yaran nan asibiti.
Ya kawo su asibiti.
Saboda a gwada su ma ba su wannan rigakafi, za a kira shi kenan yanzu kawai ba.
Kamar rigakafi, amma zai dinga shan kwayan kowane rana.
Madalla. Madalla.
Kowane rana. Kuma ba wai zai dinga zuwa asibiti kowane lokaci ba.
Idan ya gama sha
Za a iya ba ma baban ko kuma iyayen na wata ɗaya. In ya gama sha, a dawo a zo a karɓa wani, haka za a bashi. Yaron zai sha magani a ce wata 6. In ya gama sha, wannan zai riƙe shi kowanne yana da tarin fuka, kuma a makarantan shi.
Ko a ina ne.
Ko a ina ne.
Shi dai ya samu kariya da taimakon Allah.
Yana da Garkuwa akan tarin
garkuwa. Na tsawon shekara 5.
Shekara 5. Bayan shekara 5 za a iya ce okay, maybe in ya zo ya kama ko kuma bai kama ba, amma yana da wani a gidan da yana da tarin fuka, sai a sake bashi.
In dai akwai wani a gidan. Madalla. To masu kallon mu, kun ji shawarar da ita likita ta bayar. Za ku ji ƙarin shawarwari idan muka dawo daga takaitaccen hutu. Asma'u, muna dawowa.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan na Mu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fa demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro, babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara, masana kan fannonin, domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan na Mu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari.
Madalla masu kallon tashar Unity TV, barkamu da dawowa cikin shirinmu na likitan Unity da muke tattauna batun cutar tarin fuka, la'akari da ranar 24 ga watan Maris ne na kowane shekara aka ware domin ƙara wayar da kan jama'a kan batun wannan cuta. Wanda kawo yanzu an mana bayani cewa a shekara ta 2019 kusan mutane 460,000 ne suka kamu. Sannan kuma a cikin kowane mutane 10 na 'yan Najeriya akwai mutum ɗaya yana ɗauke da wannan cuta. Kuma ita wannan cuta yaɗuwa take ta iska.
Kuma bata bar ƙarami ba, bata bar babba ba, jariri ma tana kamawa. Ta mana bayani mai tsayi, wato Dr. Opara kenan, akan wannan cuta. Bari mu so mu ji daga gurinta. Idan mutum ya ga waɗannan alamomi da kika yi bayani, wanda suka haɗa da zazzaɓi da tari da fitar da kaki da ramewa da zufa da daddare. Idan mutum ya ga wannan alama, me ya fi dacewa ya yi a wannan lokaci?
Idan mutum ya ga wannan alaman, ya kamata ya shiga asibitin gwamnati a yi mishi gwaji na tarin. Kuma gwajin za a tambaye shi ya bayar, za a gaya mishi ya bayar da kaki. Shi kenan, in ya bayar da kaki, mu ne za mu kai shi lab mu yi gwajin. Duk lokacin da amsa ɗin ya fita, sai a kira shi a waya ya sake dawowa asibiti. In dai yana da tarin fuka, a lokacin ne za a ba shi shawara sosai akan maganin, akan yana warkewa, kuma yanda zai sha maganin har ƙarshen maganin. Daga wurin za a ba shi shawara ya kawo yaran shi da suna nan shekaransu 14 har zuwa 1, a kawo su a yi musu gwaji. In an musu gwaji, in an samu wai ba su da shi, sai a ba su wani tablet muna kiran shi isoniazid prophylaxis. Amma duk yaron da an same shi da tarin fukan, za a ba shi maganin tarin fuka.
Madalla, madalla. Wasu suna zargin cewa cutar nan takan yi tsayi, a jima ana yin ta da makamantansu hakan nan. Wasu hakan yake sa suke tunanin kamar ba a warkewa nan kusa haka nan akan wannan cutar.
Ana warkewa. Damuwan shi ne in an gaya ma duk wanda yana da shi, ya kamata ya sha maganin shi yanda likita ya gaya mishi ya sha. Damuwan akan yana zai dinga gan kamar baya warkewa don baya shan maganin shi yanda an ce mishi ya sha. Kuma in baya shan haka, abin zai iya dawowa, don daga farko in mutum mai tarin fuka ya fara shan magani, zai samu sauƙin jiki, zai yi sauƙi sosai, zai gan kaman ya warke. Amma in ya gan kaman ya warke, sai ya bar shan magani. Sai daga baya kuma sai ka gan tarin ma zai dawo. Kuma in ya dawo, zai iya zama tarin ma zai fi wanda ya dame shi the first time, na farkon nan. Zai fi wanda ya dame shi na farkon nan. Shi ne za mu sake yin test kuma mu san ko wane iri ne ya zo ya samu.
Sannan wani magani ne ya kamata ku bashi
wanda zai karɓe shi. Maganin da zai karɓe shi da za mu bashi. So shawaran shi ne in mutum yana da tarin fuka, ya sha maganin shi yanda an ce mishi ya sha maganin shi, zai warke.
Wato wannan tsawon lokaci da ake ɗauka har ta kai ga halaka ma, Allah ya kiyaye, saboda saɓanin da ake samu ne gurin shan magani a gurin mara lafiya kenan.
Eh.
Kuma kin ce shi wannan jinya da gwaji da sauransu duka kyauta ne.
Duka kyauta. Ba zai biya komai ba.
Kowane asibitin gwamnati ne wannan?
Kowane asibitin gwamnati a nan Plateau. Ba mu karɓar kuɗi.
Madalla.
Komai a kyauta ne.
Madalla. To, game da an ce cutar nan a cikin kowane mutane kamar 10 da ta kama, takan kashe wani adadi daga ciki.
Well, ba zan ce wai yana kashe su, amma in dai mutum na shan maganin shi da kyau, ba zai samu damuwa ba.
Wato damuwan rashin shan magani ne.
Damuwan rashin shan magani, kuma wani ya san wai yana da alaman kamar tarin fuka, ba zai iya fita ba, don yana lura da abubuwan da mutane za su yi magana ko za su dinga kyama a wurin shi, Kyaman shi, zai ji tsoro, baya so ya fita.
Kyaman shi. Ayya.
In ya gaya ma matan shi, kila matan ma ba za ta so ta zo kusa da shi ba, ko kuma Iyayensu, shi yasa mutane sun samu sai su yi shiru, su zauna suna shan wahalan shi a jikinsu. To in sun zauna haka ba su fita ba, lokacin da abun ya zo ya yi ƙarfi sosai a jikinsu, ya dami duka lungs nasu da komai da komai, kamin su zo asibiti mu yi musu gwaji sai ka gan sun mutu. So shawaran shine duk wanda ya gan yana da alaman tarin fuka, kar ya lura da abubuwan da mutane za su faɗa. Gara ya zo asibiti a yi mishi gwaji, ya san wai eh zai iya samu lafiya akan.
Madalla. Wato tun farko farko ma kenan.
Tun farko kenan.
Madalla. To, alamomin da kika bayar na ita wannan cuta ta tarin fuka ya zo kwatankwacin cutar corona da ake fama da ita. Ta yaya mutum zai bambance tsakanin alamomin cutar corona da ita wannan cuta? Don dalilin da ya sa wasu da yawa kenan a yanzu suke ƙin zuwa asibiti.
To, cutan coronavirus da tarin fuka suna nan kamar da su.
Suna kama da juna.
Suna kama da juna. Amma dai na coronavirus, in za mu ce zazzabi, na tarin fuka yana nan baya tashiwa sosai.
Ƙasa-ƙasa.
Kasa-kasa, amma zazzabin na nan. Zai iya zauna, zai iya dami mutumin sati 2, wata ɗaya, amma yana nan kasa-kasa.
To irin wannan ne zaki ji mutum yana tafiya yana ce wallahi ba na jin daɗi.
Kamar ba na jin daɗi. Amma na coronavirus, in zazzabin ya zo yana tashiwa sosai.
Zai kwantar da mutum.
Zai kwantar da mutum. Kuma a tarin na coronavirus baya fitar da komai. Yana nan busheshe, baya fitar da komai. Amma na tarin fuka dole za ka gan kakin zai fita haka, yellow haka, da yawa ma zai fita. Kuma a na coronavirus za ka gan yawancinsu da suna da coronavirus sun cika gajiya. Jikinsu ba za su iya tashi ba.
Jiki ya yi nauyi, jiki ya
Jiki ya yi nauyi ya mutu. Amma na tarin fuka baya yin haka a farko. Kamin ma mutum ya fara ji kamar nauyin jiki, gajiya, kila tarin ma ya zauna yana nan a jikin shi har wata 5.
Wato baya nunawa.
Baya nunawa, sanda ya fara tarin sai ka ga gajiyan zai fara nunawa. So abubuwan kenan da za a iya bambancin coronavirus. Duk alaman coronavirus, in mutum ya yi numfashin shi ya kama shi, zai tashi da sauri. Amma duk alaman tarin fuka zai iya zauna jikin mutum har wata, har ma kila ma bare ma fitar da ko bare ma tarin ba ma. Zai iya zauna jikin shi har shekara ma. Sanda a ce wai ya zo ya yi wani irin ciwo sosai Da ya kwanta.
Da ya kwanta. A lokacin su kuma cutan tarin fukan zai
Ko kuma ya zo ya samu kamar a ce diabetes, ciwon shuga, ko kuma ya zo ya samu kamar cancer, wani irin ciwon da zai riƙe shi, riƙe jikin shi sosai, sai ka gan tarin ma sai zai fita, sai ya fara tarin fuka.
Wato kusan hakan ne ma yake ƙara yaɗuwar cutan kenan, mutum yana ɗauke da cutan kafin ya nuna shi kuma zai iya ci gaba da yaɗa shi kenan.
Zai iya ci gaba. Zai iya ci gaba.
To, ƙungiyoyi ko gidauniyoyi irin naku da gwamnatoci da hukumomi na ƙasa da ƙasa sun tashi tsaye gurin yaƙar wannan cuta sosai. Akwai wata kafa ne da aka bayar a ƙasa na wanda idan mutum ya ji alamomin nan zai iya kira ya ɗan samu shawarwari na akan abin da ya kamata ya yi?
Eh, muna da wani namba da in wani ya samu alaman tarin fuka zai iya kira number. In dai ba asibitin gwamnati kusa da shi, zai iya kira number kuma za a gaya mishi inda zai je.
Madalla.
Ya je ya samu ko magani ko a yi mishi gwaji a san ko tarin fuka.
Madalla. To, masu kallon mu, wannan lamba dai ga ta a jikin talabijin ɗinku, za ku ganta. Duk sanda mutum ya ga irin waɗannan alamomi zai iya tuntuɓanta, wanda kuma kamar yadda ta tura mun shi, ina ga shi ne wannan 08002255282, wato 08002255282. Ga ta nan dai a kwalban talabijin ɗinku domin ku ƙara samun shawarwari akan ita wannan cuta. To, wani shawara za ki ba ma masu kallon mu la'akari da wannan mahimmancin wannan rana, me ya kamata su ma su yi gurin faɗaɗa ko in ce ƙara wayar da kan jama'a game da wannan cuta?
To, shawarar da zan bayar shine a farko, komin gwajin magani da duk abubuwan da za a yi maka a san ko mutum yana da tarin fuka ko baya da shi, a kyauta ne. Ba wanda zai karɓa kuɗinka. Kuma shawara na kuma, in dai wani yana tari ko ka san wani a gidanku yana tari ko kana da wani in ce kamar dan uwa ko relative ko iyaye da suna tari kuma ba ku san ko wani irin tari ne, a kai shi asibitin gwamnati, za a yi mishi gwaji, ba za a karɓa kuɗi ba. In amsa ya fita, za a kira shi, in dai tarin fuka ne za a ba shi shawara, a fara ba shi magani ya sha har lokacin da zai warke. Kuma lokacin da yana shan magani za a yi mishi gwaji sau uku, gwajin nan ma bare biya kuɗi ba. Gwajin ma muna yi don mu san ko tarin ya tafi, tarin fuka ɗin ya tafi ko yana nan har yanzu a jikin shi, don mu san ko za mu iya canza maganin ko kuma mu san wani maganin zai yi mishi. So a nan Plateau akwai tarin fuka, kuma mutane muna so mutane sun san ko wani family member ko wani iyayensu da suna tari su fitar da su. Kar ku lura da maganan da mutanen da za su yi ko kuma su yi maku kyama ko wani abu ba. Ku zo asibiti, za mu iya mu taimake ku.
Madalla. To, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan shawarwari. A ɓangare na kuma zan iya cewa na farko, mu guji ƙyamatan masu waɗannan cuta, kuma wannan cuta kamar da ta faɗa ana warkewa. Sannan kuma ga garaɓasa an samu, kula da jinyar da ma gwaji da sauransu duka kyauta ne. Ranar 24 ga watan Maris rana ce da duniya ta ware domin ƙara wayar da kan jama'a game da wannan cuta. Me kuka yi a naku ɓangaren gurin ƙara wayar da kan jama'a akan wannan cuta? Akwai yadda za ku faɗaɗa wannan batu ta kafafen sada zumunta ko ta shawara da za ku ba ma 'yan uwa da abokan arziki, ko ta tattauna batun da ya shafi cutar tarin fuka tsakaninku da juna a cikin hira da makamantansu. Cutar tarin fuka ana warkewa kuma kyauta ake jinyanta. Saboda haka muke muku murnar ranar wannan wayar da kai game da tarin fuka. Sai mun sake saduwa da ku a mako mai zuwa inda za ku ji mu ɗauke da sabon shiri. A madadin ita babbar baƙuwar nawa Dr. Opara, ni Jamil Abdullahi Mazadi da Mazadi da ɗaukaci waɗanda suka taimaka mun shirin ya zo muku nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.